ابتسمت في مغناك وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu sauraron mu da kallon mu a wannan tasha ta wato gidan TV na Afirka, muna muku sallama irin ta addinin musulunci a cikin wannan wato shiri namu na gare ki uwa mumina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A makon da ya gabata mu yi magana akan imani da littafin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar, imani a dunkule da imani a rarrabe ga waɗanda muka sani, da kuma imani da Ƙur'ani, da kuma wajibcin cewa abinda Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Ƙur'ani domin shi shine domin a yi aiki da shi, domin ya fitar da mutane daga duhu zuwa ga wato haske, zuwa ga shiriya ta Allah subhanahu ta'ala, da kuma cewa karanta shi ɗaya daga cikin bauta ne da Ƙur'ani, amma babbar bauta wadda Allah subhanahu ta'ala ya so a yi da Ƙur'ani shine ya kasance shiriya da saƙo da bayani ga yanda wato bayi za su bauta wa Allah subhanahu ta'ala, wanda bautan nan domin ita ya halicce su. A yau za mu ji cewa suwaye suka zo da littafan nan, suwaye suka isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala, me sifofinsu, shin muna buƙaci zuwa gare su ko kuma ba buƙatuwa zuwa gare su. Manzanni, wato imani da manzannin Allah subhanahu ta'ala. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani da manzannin Allah subhanahu ta'ala, manzanni waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya saukar zuwa ga wato al'ummomi su zo da wannan littafin domin su isar. Walaqad ba'athna fi kulli qaryatin, yani fi kulli qaryatin nadhira. Kowace alƙarya Allah subhanahu ta'ala ya aika mata wato wanda yake mai gargaɗi zuwa gare su, wato manzo wanda ya zo musu da saƙo. Kafin mu shiga mu yi shimfiɗa akan manzanni, ya kamata mu san cewa buƙatuwan al'umma zuwa ga manzanni, al'ummomi suna da buƙatuwa zuwa ga manzanni fiye da buƙatuwansu zuwa ga abincin sha, abincin ci da ruwan sha, haka fiye da buƙatunsu zuwa ga numfashinsu. Domin shi wannan saƙo da Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi, ya saukar da shi ne ya kasance rayuwa, rayuwa ga ɗan adam. Ruhi, wa kadhalika anzalna ilayka ruhan min amrina, shi yasa muka saukan maka wato ruhi daga wajenmu, wato wanda za a iya saukarwa a cikin zuciya. Da haka idan rayuwa ba ta da ruhi ba ta da amfani. Don haka buƙatuwanmu zuwa ga wannan ruhin, wanda ruhin nan suwaye suka zo da shi, su ne manzanni, ya fi buƙatuwanmu zuwa ga abin da muke ci da abin da muke sha. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka yi magana akan buƙatuwan wato al'umma zuwa ga yani manzanni ko kuma zuwa ga saƙonnin Allah subhanahu ta'ala da ko manzanni kai tsaye. Suka faɗa mana cewa Allah subhanahu ta'ala ya halicci duniyan nan ba don komai ba sai don abota masa, kuma sannan ya sanya rabauta ta duniya da lahira tana ƙarƙashin bautan nan tashi. To ‘yar uwa, ki faɗa min, idan ba aiko manzannin nan ba suka isar da saƙo, suka yi bayanin yadda za mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala, yaya za a yi mu bauta wa Allah subhanahu ta'ala? Ya za a yi mu samu wannan rabautan? Bayan da za a yi mu samu wannan rabauta ɗin. Da haka yana daga cikin buƙatuwanmu zuwa ga wato Manzanni shine mu san me saƙon da Allah subhanahu ta'ala ya turo da shi. Imam Ibn Qayyim ya faɗa a farkon muƙaddimin shi a Zadul Ma'ad, yake cewa, ya ce tanan ne zaka san cewa wajabcin wato buƙatuwanmu zuwa ga manzanni fiye da wajabcin buƙatuwanmu zuwa komai. Manzo yake cewa wanda za mu gasganta shi, mu zo mu imani da manzo, mu imani da abin da ya zo da shi, mu gasganta shi akan duk abin da ya ba da labari, sannan mu mashi da'a ga abin da ya umarni da shi. Ba wata hanya, yake cewa ba wata hanya wadda za mu samu rabauta da tsira a duniya da lahira face sai ta hanyar manzanni. Bayan da za mu san wani abu mai kyau da wannan mummuna ne a rarrabe sai ta hanyar manzanni. Bayan da za mu samu yarda ta Allah subhanahu ta'ala sai ta hanyar manzanni. Bayan da za mu yi bambance tsakanin bata da shiriya sai ta hanyar manzanni. Don haka buƙatuwanmu zuwa gare su tafi buƙatuwanmu zuwa ga abincin da muke ci da kuma wato iskan da muke shaƙa. Shi yasa Imam Ibn Taymiya rahimahullahu yake cewa saƙo da muke gani risala daruriyatun lil ibad, saƙo da kuke gani da Allah subhanahu ta'ala ya aiko da manzannin nan wajibi ne ga mutane. Bayan da za a yi su rayu ba tare da manzanni ba, ba tare da aiko saƙo ba, manzanni sun zo da saƙonni. Buƙatuwansu zuwa ga haka ya ce tafi buƙatuwansu zuwa ga komai, domin saƙo ruhi ne, ruhi ne da Allah subhanahu ta'ala yake sawa da kuma ilimi da kuma haske a rayuwar mutum. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kama mathaluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Ce ka bani labari aw man kana maitan, shin wanda yake matacce fa ahyaynahu, mutum yana matacce sai muka raya shi. Wace rayuwa ce? Shine mutum yana kafiri sai ya zama musulmi. Wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nasi, muka sanya mashi hasken da yana tafiya a cikin mutane. Kenan mumini da ya kasance kamar matacce, sai Allah ta'ala da imanin shi sai Allah ta'ala ya sanya mashi ruhi. To don haka wannan ruhin shine me? Shine wato abin da manzanni suka zo da shi. Kamar mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharij minha, Allah ya ce yana daidai da wanda ke cikin duhu kuma ba zai taɓa fita a ciki ba, shine kafiri. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya buga misalin abin da manzanni suka zo da shi na shiriya da kamar ruwan sama da suke sauka. Shi yasa Allah yake cewa anzala minas sama'i ma'an fasalat awdiyatun biqadriha fahtamala as-saylu zabadan ghabiya. Allah subhanahu ta'ala ya ce mun saukar da ruwa daga sama, fasalat awdiyatun, sai wato ƙoramu suka gudana da wannan ruwan, kowace ta ɗibi abin da za ta yi. Malamai suka ce ruwan sama Allah subhanahu ta'ala ya misalta ruwan saman nan da shiryen da ta sauko daga sama na Ƙur'ani, sannan ya misalta wato ƙoramun nan da zukatan bayi, kowa da ƙwargwadon abin da zai iya ɗiba, akwai wanda zai ɗibi shiriya da yawa, akwai wanda zai ɗiba kaɗan. Fahtamala sailu zabadan ghabiya, wannan wato ƙoramun sun ɗauki, sun fito da ciyayi. Ciyayi su ne shubuhat, shabuhohin da mutum yake shiga da su da saɓon Allah da sha'awa. Don haka duk sun yi ga sunan sun tattaro a cikin wannan shiryan da ya samu, sannan kuma ga wannan wato abun da ƙorama take ɗauka na yayi. To don haka Allah subhanahu ta'ala zai tafiyar da fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'a wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard. Wannan kumfan na sama da ciyayin da ƙoramu suka ɗauko dukkan shi zai tafi a shirme, ya koma gefe ya tarwatse, amma abin da zai amfani da mutane shi zai tabbata, wato shine imani da Ƙur'ani. Don haka wannan shine abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar wato na shiriya wanda manzanni suka zo da shi. Don haka kenan muna buƙatuwa zuwa ga manzannin nan, su ne za su iya nuna mana hanyar wato da za mu iya cin riban mu ta duniya da ta lahira. Idan ba haka ba za mu kasance kamar dabbobi, muna rayuwa ba mu san komai ba. A waye zo mana tsarin mu yi auratayya? In ba haka ba ne sai mu zama kamar dabbobi, mutum yana biyan buƙatar shi ga mace a titi yanda dabbobi suke yi, domin kawai a haihu 'ya'ya a wuce kamar yadda dabbobi suke. Amma waye zo mana shiryin tsarin aure da tsarin saduwa da tsarin kwanciya da tsarin kaza, duka wa'annan waye zo da shi? Manzanni suka zo da wannan domin su yi mana bayani. Waye suka zo mana da bayanin yadda za mu yi rayuwarmu ta wato jagorancin al'umma Da yadda shugaba zai kasance, da yadda za a mashi da'a, duk wa ya zo da shi? In ba haka za mu zama kamar dabbobi, ba su da wani shugaba, ba su da wani jagora, kowa ya tabugi wannan, wannan ya bugi wannan, wannan ya kashe wannan, mai ƙarfi ya danne mara ƙarfi, ba wani. Waye zo da wannan tsarin? Duka manzanni suka zo da wannan tsarin, su suka zo kwaikwayon ɗabi'ansu. Duk wata ɗabi'a mai kyau da ka gani, duk wani wato shiriya, duk wani tafarki ingantacce daidaitacce, to ba wanda ya zo ya nuna mana wannan sai manzannin Allah subhanahu ta'ala. Don haka bukatunmu zuwa ga annabawa da manzanni ta fi bukatunmu zuwa ga numfashin da muke shaƙa. Don haka manzannin nan kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya zaɓe su. Me siffofinsu? Ya zaɓe su ya sanya su mutane ne, rusulan mubashirina wa munzirin. Ya sanya su mutane ba mala'iku ba. Sun yi ƙoƙari, sun ta ƙoƙarin cewa wato kafirai sun ta ƙoƙarin cewa me yasa ba za a sanya manzanni su kasance wato mala'iku ba. Laula unzila alaihi, laula da suke cewa da a ce Allah subhanahu ta'ala wa ma mana annasu an yu'minu ja'ahum idza qalu ab'atha Allahu basharan rasula. Suka ce me yasa za a suro mutum ya kasance shine manzo? Suka ce mutum wanda yake cin abinci yana sha yana shine zai zama manzo. To Allah subhanahu ta'ala cikin hikiman shi yasa manzanni su kasance mutane. Kul inna ma ana basharun mithlukum, haka manzo Allah ya ce ni mutum ne irin ku. Akwai hikima a ciki, domin ya kasance daga jinsin mu, yana ji irin yadda muke ji, yana wato rayuwa yadda muke rayuwa, ya san matsalolinmu, ya san jin daɗinmu, ya san farin cikinmu, ya san damuwanmu. Don haka zai iya ta'amuli da mu, zai iya lurar da mu, zai iya shirye da mu gwagwadon haka. Saɓanin idan aka ce wannan mala'ika, wannan manzon wato mala'ika ne. Idan aka ce mala'ika ne, wato bayan da za a yi wato mu iya amfanuwa da shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mun saukar da shi, walau ja'alnahu malakan la ja'alnahu rajula, da mun sanya mala'iku su kasance su ne annabawa, to da mun sanya musu sifa ta irin mutane. Wala basna alaihim ma yalbisun, da abun ya rikice musu domin za su iya gane haƙiƙanin mala'ika ba ne ko wannan mutum ne. Don haka shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wa'annan mala'iku, wa'annan annabawan dukkan su wato mutane ne. Wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim, ba mu aika gabaninka ba fati mazaje ne, mutane ne muke wa wato wahayi. Haka kuma a wata Allah subhanahu ta'ala yake a wata aya yake cewa waja'alna rusulan mubashshiri waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, manzanni ne muka aika muka sanya su suna da mataye sannan kuma suna da zuri'a. Don haka wa'annan annabawan da Allah subhanahu ta'ala ya turo mana dukkan su wato mutane ne, mutane ne suna ta sifa ta bauta. Sai dai Allah subhanahu ta'ala kuma wa'annan mutanen ya sanya musu wani abu da ya wato keɓance su da su wanda sauran mutane ba su da. Babban abin da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance su da su shine ya keɓance su da wahayi. Su wahayi ake musu, don haka suna tafiya akan haske na wahayi ne. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa sunan ke cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗan sa ran shi, duk abin da bakin shi ya buɗa ya faɗa wahayi ne aka mashi. Don haka baya ɗaya da kai kwata-kwata a wajen wannan, saboda duk abin da zai zartar abin da yake yarda da Allah subhanahu ta'ala ne. Sannan Allah ya sanya su kasance ma'asumin ne, wato kangaggu ne daga yin manya-manyan zunubai. Malamai gaba ɗaya sun ittifaki cewa annabawa suna nesa da yin zunubai manya-manya gaba ɗaya. Inda suka yi saɓani shine suna yin ƙananan zunubai, kurakurai wanda suke ba su sani ba, sai Allah subhanahu ta'ala ya faɗakar da su kuma ya nurar da su, ya ganar da su. Wannan shine abin da malamai suka tafi cewa wani lokaci sukan yi irin ƙananan kurakurai sai Allah subhanahu ta'ala ya ganar da su, kamar yadda ya faɗa akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da yake cewa abasa wa tawalla. Za mu ci gaba bayan wannan saƙon.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك.
Na'am, don haka manzanni kamar yadda muka gabatar kafin wannan saƙon cewa Allah subhanahu ta'ala ya keɓance su da wahayi, sannan ya keɓance su da katangance su daga manyan zunubai. Ƙananan zunubai malamai sun yi saɓani a kansu. Allah subhanahu ta'ala yakan wato jarabce su lokaci da mantuwa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta ya sallah raka'a biyu aka tunatar da shi ya cika. Yakan sa wani lokaci su yi fushi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ummu Sulaim, ashe Ummu Sulaim baki sani ba cewa Allah subhanahu ta'ala na roƙe shi cewa ni mutum ne ina yin fushi yadda mutane suke fushi, duk wanda na yi wa addu'a mummuna daga cikin al'ummata wanda bai cancance ta ba, ya Allah ka sanya shi ya zama albarka da rahama zuwa gare shi. To kenan ana iya samun irin waɗannan ƙananan kurakuran daga manzanni, amma ya kasance Allah subhanahu ta'ala ya faɗakar da su, ya musu bayani, kuma sannan ya shirye domin al'umma sun. Kamar yadda yake cewa abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai daga wato makahon da ya zo yana neman shiriya, ya tafi yana neman cewa wato manya-manyan Qurayshawa, kamar yadda muka sani cikin surata abasa, su musulunta, ya bar wannan makahon, wato bai bi shi ba, bai saurare shi ba, sai daga baya Allah subhanahu ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ma yudrika la'allahu yazakka, waye sanar da kai cewa kila ya zo ne yana neman shiriya, yana neman addini. Don haka wannan kenan a manzanni. Sannan Allah subhanahu ta'ala kuma yakan shirya su ne domin su iya ɗaukan wannan manzancin, su iya ɗaukan wannan manzancin, domin kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa Annabi Musa, wastana'tuka li nafsi, na wato ni na kera ka, ni na tsara ka, na shirya ka domin ka ɗauki irin ka iya ɗaukan wannan manzancin. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka sani tun yana ƙarami Allah subhanahu ta'ala ya sa shi cikin kariya ta tashi domin ya nuna cewa wato bai taɓa wucewa da wasu manya-manyan zunubai ba, ko kuma wani abin da duk samari suke yi na karkacewa ko lalacewa. Bar ma tun yana ƙarami Allah subhanahu ta'ala ya turo mala'iku suka tsare shi, suka cire wato abin da shaiɗan yake sawa na wasuwasi a cikin zukatan bayi, aka cire shi, aka wanke wato zuciyan shi da ruwa na Zamzam, sannan aka mai da ita, aka rufe ta, aka cika ta da imani da hikima tun yana ƙarami wajen Halimatu Sa'diya. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa aw lam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka a'ilan fa'aghna. Ashe bai wato same ka maraya ba sai ya wato ya baka mafaka, sannan kuma ya same ka wato wanda bai san rubutu ba, bai san karatu ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan maka da Qur'ani, sannan ya same ka wanda yake talaka, Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta ka. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yakan shirya wa'annan annabawan shiri wato yanda za su iya ɗaukan wannan manzancin. Don haka mutane ne amma sun keɓantu da wasu abubuwa waɗanda ba mu da su. Haka sannan Allah subhanahu wa ta'ala yakan saukan musu da mu'jizoji domin ya bayyana cewa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala suke. Mun san mu'jizojin kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi Musa sanda, ya ba Annabi Salih wato taguwa, da annabawa kowane Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Annabi Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi yana rayar da wato matattu, ya warkar da mara lafiya da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi me? Allah ya bashi wato mu'jiza ta Qur'ani. Manzannin nan suna da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala, suna da matsayi daban-daban, matakai. Waɗanda suka fi su gaba ɗayan su ulul azmi su ne guda biyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa akhadna minan nabiyina mithaqan wa minka wa min nuhin wa Ibrahima Wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Don haka Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa kafin su gano sanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, su ne annabawa wanda suke ulul azmi, wanda suke sun fi kowa matsayi a wajen Allah subhanahu ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya ce wa manzo sallam fasbir kama sabara ulul azmi min rusuli, kai haƙuri yanda ulul azmi daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Sun wahala, an wahal da su, amma sun yi juriya, sun yi haƙuri. Wannan shine wani abu daga cikin wato siffofi na annabawa da kuma matsayinsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira, annabin mu alaihi salatu wassalam, wanda Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mun aiko ka ka kasance rahama ga tarsashin wato al'umma gaba ɗaya. Manzo Allah sallallahu rahama ne. Haka Allah ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, manzo ya zo muku daga cikin kawunan ku, daga kanku ku mutane. Azizun alaihi ma anittum, yana wahal da shi duk abin da zai wahal da ku baya son shi. Harisun alaikum, yana mai kwaɗayi zuwa ga shiryanku. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne da jinƙai ga mu'minai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahmatul muhda, baya faɗan saran shi, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu ta'ala ya tsalkake ɗabi'un shi. Allah subhanahu ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa ya ce lalle kai manzo Allah sallallahu alaihi kana da ɗabi'u waɗanda suke masu girma nagartattu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ɗabi'u waɗanda suke kyawawa, waɗanda ba wani wato da yi kusa da shi, wanda wa'annan ɗabi'un kawai idan ka ji su, idan ka ji haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ka ji kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake kyauta kaman iskan da Allah subhanahu ta'ala ya turo, ba abin da ke zama a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rabar da shi. Kyautan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuri na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, son shirye da al'umma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ma iya faɗin shi a cikin wa'annan 'yan mintuna 30, amma za mu samu lokaci mu yi magana akan siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin annabawa kuma wanda shine Abul bashariya, wato shugaban dukkan talikai, wanda za mu samu ceton shi bi idnillahi rana alkiyama. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya shigar da mu a cikin ceto. Me aikin annabawa? Aikin annabawa na farko shine isar da saƙon Allah subhanahu ta'ala. Ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Ka isar da abin da Allah subhanahu ta'ala ya turo maka na sako daga Ubangijinka. Abu da biyu shine su yi wato gargaɗi da wato albishara, su yi bishara ga muminai, rusulan mubashirina wa munzirina, suna yin bishara suna kuma yin inzari ga mutane. Don haka su kwadaitar da ku zuwa ga aljanna. Manzo sallallahu ya faɗa mana ayoyi da sifofin aljanna da na'ima aljanna, sannan kuma ya tsoratar da mu daga wuta. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa ta'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun azim. Haka wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidan fiha, wanda ya da Allah subhanahu wa ta'ala zai shigar da shi aljanna, ƙoramu suna guda na ƙarƙashin ta. Wanda ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai shigar da shi wuta. Don haka suna mana gargaɗi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa misali na kamar mutum ne ya zo ya ce muku wallahi ni na ga runduna wato sojoji ga sunan za su zo su kashe ku. Don haka waɗanda suka ji suka yi biyayya sai suka tashi suka sulale da daddare suka tafi sai suka tsira. Waɗanda ba su ji ba suka yi taurin kai sai suka tsaya, gobe da safe sai ga sojojin nan sun iso sun kakkashe kowa. Don haka haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gare mu. Don haka muhimman su, babban aikin su na biyu shine isar da saƙon, shine wato gargaɗi. Na uku shine tsayar da hujja, domin ranar kiyama kada ka zo ka ce kamar yadda za a ce ranar kiyama kafin su ce laula ursila ilaina rasulan arsalta ilaina rasula, me yasa baka aiko mana manzo ba ya Allah, fa nattabi ayatika. Allah ya ce ka don kada ku ce haka, shi yasa na aiko manzanni rusulan mubashirin wa munzirin, masu bishara masu li Allah ya kuna lin nasi Allah hujjatan ba'da rusul. So kada wani ya zo ya ce yana da hujja bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko manzanni. Su yi jagorancin al'umma, su yi musu hukunci, su yi musu jagoranci, zama su ne shugabanni, su ke jagorancin daula. Wannan shine daga cikin aikin su da Allah su da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, shi yake hukunci, shi yake alƙalanci, shi yake komai, haka khalifofi bayan shi. Don haka wannan shine aikin manzanni domin su shirye da ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nas bil haqq wa la tattabi' al hawa. Mun sanya ka khalifa ya Dawudu a bayan ƙasa, inji Allah subhanahu wa ta'ala, kai hukunci tsakanin mutane. Don haka wannan daga cikin aikin manzanni shine wato shiryar da su, wato da kuma Wato hukunci tsakaninsu, tsalkake su da kyautata ɗabi'unsu. Yani kamar yadda manzo Allah sallallahu ta'ala ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma. Allah subhanahu ta'ala yayi falala ga mumine lokacin da ya aiko musu manzo a cikin su, yana karanta musu ayoyin Allah subhanahu ta'ala, sannan yana tsarkake musu zukatansu, yana koya musu ɗabi'u na gari, yana hana su da munanan ɗabi'u. Waye tsammanin cewa Allah subhanahu ta'ala zai haɗa tsakanin Larabawa, ya haɗa kansu kasance masu haɗin kai, bayan sun kasance suna masu yaƙi da rikici da sace-sace da zinace-zinace? Allah subhanahu ta'ala ya gyara zukatansu, ya kyautata duka da waye? Da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya ba su wannan shari'a. Haka al'umma duk inda ka je, idan ka samu cewa babu shari'a Allah subhanahu ta'ala, zaka isa samu kashe-kashe, fashe-fashe, cin zalin, cin haƙƙin mutane, zinace-zinace, fyaɗe, ba abin da baka samu. Saboda me? Ba haske na shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga mutum yana kusanci da wato kyawawan ɗabi'u, yana kasance mai kunya, mai natsuwa, mace to kasance ta samu wani yanki na koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kaga yarinya ta yi nisa wato da koyarwa da ɗabi'u na gari, tana shashanci, tana lalaci, kasancewa ta yi nisa da koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka wannan shine babban aikin manzanni da Allah subhanahu ta'ala ya aiko su yi, wato shine tsarkake zukatan mutane da jagorancin mutane, sannan kuma wato ta hanyoyi daban-daban. Duk waɗannan ayyukan suna yin su ta hanyoyi daban-daban. Suna yi ta hanyar isar da wahayin Allah subhanahu ta'ala da ya faɗa, wato su karanta mutane ayoyi. Suna yi ta hanyar aiki da suke yi aikace, wato a gani sauran mutane sahabbai su ɗauko wannan aikin zuwa gare mu domin suna mana shine shirya. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana ke cewa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ati'u Allah wa ati'u rasul, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a. Man yuti'il rasul faqad ata Allah. Duk wanda yi wa Allah da'a to ya wa manzon Allah sallallahu, wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, ya yi wa Allah subhanahu ta'ala da'a. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, abun koyi mai kyau ya kasance gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk abun da kake so, in kana son shiriya, kana son tafarki madaidaici, shine ka bi sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ka bi koyarwa irin ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka sahabbai suka rayu, ba su bar wani abu ba na ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai sun rawaito muna cin abincin shi, zaman shi, yanda yake kwanciya, har yanda yake rayuwa tare da iyalin shi da saduwa, duka an rawaito muna. Saboda me? Saboda kada mu yi wani amface sai irin tsari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar shi, domin shine tsarin da Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi kawai. Bayani akan manzanni, musamman manzon mu sallallahu alaihi wa sallam, a rahmatul muhda, shiriya, ash-shafi' al-mushaffa, wanda zai karɓi, zai ceton mu ranar alkiyama, yana da nisa, yana da tsawo, yana da faɗi. Insha Allah za mu samu lokaci da za mu yi bayani mai faɗi akan sifofi da falalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. A saurare mu a cikin wani shirin. Allah subhanahu ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أختاه هام السمت في مغناك، وتسامت الأخلاق في مرآك، ولبست بالإيمان من حلال التقى تاجا يضيء لك دروب علاك. أنت النسيم يروح في أفيائنا، قد عطر القرآن نهج هداك.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.